Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Jama'a, barkanmu da warhaka, sannunmu da arzikin sake kasancewa da ku a cikin wannan sabon bidiyo. Idan har ya kasance baka danna mana alamar subscribe ba, ka danna mana alamar subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa, sannan ka zaɓi all. Mun gode. Hakan ne zai baka damar samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura a kodayaushe. To ɗan uwa, kamar yadda muka saba kawo muku sabbin platform a wannan tasha namu ta Fasaha Tech TV. To yau ma ga wani sabon platform muka kawo muku. In Allah ya yarda muna ga wannan platform ɗin za a samu alheri a cikin sa, tun da sanda muka gwada muka yi withdraw mu ma a ciki muka kawo muku shi. To ni na link na description, ni na link na WhatsApp, kai naka link ɗin zan maka shi a description na wannan bidiyo, sai ka je ka taɓa ka rijista kamar yadda kake kallo. Bari mu je mu fara bidiyon kai tsaye kamar yadda kuke gani. To gashi kamar yadda kake kallo, da zaran ka taɓa link naka da yake description na wannan bidiyo, ga inda zai kawo ka cikin abun browser ka da kake browsing da shi, zai kawo ka ciki ka kalla kamar yadda ake rijista. Yanzu in kana biye da ni, zan nuna ma yadda za a yi ka yi rijista. To gashi kamar yadda kake kallo, daga ka taɓa link ɗinka da yake description zai kawo ka nan ne. Nan gurin mobile number, za ka sa number wayanka. Nan kuma da kake gani za ka copy wayannan code ɗin ka sa su a nan ɗin. Sai nan ka saka password ɗinka guda shida, nan ka maimaita, sannan ka taɓa rijista. To ni dama na riga na yi rijista kamar yadda kuke gani. Yanzu kawai login zan yi, in taɓa nan gurin. Gashi kamar yadda kuke gani a halin yanzu, gashi nan ya fito min da number wayan da na yi rijista da komai. Kawai password ɗin zan canja sai in shiga. To gashi kamar yadda kuke kallo, a yanzu na yi login, ya shigo da ni cikin gurin kamar haka. Ga balance ɗina yana da 900. Gashi nan dai duk yanayin kuɗin da ka saka, in ka saka ₦300 a kwana 90, ga kuɗin da za ka samu 27,000. Nan za ka sa 500 da in ka saka 550, in ka saka kuɗi dai gashi nan dai duk yanda kuka gani yanayin yanda ka yi. To gashi sai ka zo ka taɓa kan nan ɗan me ɗin kamar yadda kake kallo yanzu. Da zaran ka zo ka taɓa shi, za ka zo ga nan gurin withdraw, sai ka zo ka taɓa yanda za a yi ka yi withdrawing. To gashi nan dai kun ga na taɓa yin withdraw ɗin 2,700 a cikin, ga nan ₦900 ciki. In ya cika 1,000 zan yi withdraw. To da zaran ka zo kawai za ka taɓa nan gun da ka ga withdraw now ɗin nan ne, kawai sai ka sa nawa za ka yi withdraw. To da zaran ka sa, kawai kana taɓawa zai nuno ma wani guri, sai ka danna OK, sai ka je ka saita bayanan bankin ka. Dan ni na riga na saita nawa tun da jimawa, ka ga har na yi withdraw. To sai abu na gaba, kamar yadda kake kallo, sai ka zo nan gurin idan kana so ka sauke app, ka taɓa wannan gurin share app, shikenan za ka iya sauke application ɗin idan kana buƙata. Sai ka zo ka taɓa. To gashi dai kamar yadda kake kallo yanzu, bari mu nuna ma yadda za a yi ka ɗau referral ɗinka, wannan link ɗinka. Da zaran ka zo ka taɓa nan gun kamar yadda kake kallo yanzu, wato nan gurin shine za ka kalli mutanen da ka gayyata, iya mutanen da ka gayyata gaba ɗaya. To ni gashi dama tun da na jima da yin rijista, na gayyaci a level 1, na gayyaci mutane 43, sun saka ₦10,000. Gashi nan an bani ₦1,000 a nan gurin. Gashi nan 28,000, an bani 1,120 aka bani. Gashi nan a nan gurin an gayyaci mutane, gashi nan dai kamar yadda kuke kallo. Nan shine za ka kalli mutanen da ka gayyata kenan. To gashi kamar yadda kuke kallo, abu na biye shine zan nuna maka yadda za a yi kai ma ka ɗauko referral link ɗinka nan gurin. Kai ma wanda duk wanda ka tura yayi deposit ta gurin ka, za ka samu kuɗi. Kai ma za ka samu ɗan wani abu da ba za a wannan ba. To da zaran ka zo, gashi nan my referral link, sai ka taɓa shi kamar haka. Kana taɓa shi, ga nan copy a nan. Da zaran ka taɓa copy, ka yi copying link ɗinka kamar yadda kake kallo. To gashi nan dai kamar yadda kuke kallo, ga nan in za ka yi login, sai ka zo ka yi login, sai ka koma home. Gashi nan mu yanzu kuɗinmu da ya ji 1,000 ba. Mun gode.